Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International a kan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mu wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar Rivers tare da naɗa Admiral Abbas a matsayin kantoman mulki. A karon farko ƙasashen yammacin duniya sun yi tayin shiga tsakani don warware rikicin Sudan ta Kudu. Hakanan za ku ji cewa Rasha ta amince da daina kai har-har cibiyoyin samar da makamashi na Ukraine har na tsawon kwanaki 30. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai fama da rikicin siyasa, inda ya ƙaddamar da dokar da ta dakatar da gwamna Siminalayi Fubara daga mukaminsa na watanni 6 tare da naɗa Real wato Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya a matsayin kantuman mulkin jihar ta Rivers. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
It has become inevitably compelling for me to declare a state of emergency in Rivers State with effect from today, 18th March 2025, and I so do.
Shugaba Tinubu kenan yake sanar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya ce babu shugaban da ya san ciwon kansa da zai ƙyale abin da ke faruwa a jihar ya ci gaba. Na zanta da Barista Muktar Abubakar, lauya mai zaman kansa kuma tsohon kwamishinan shari'a a jihar Bauchi, don jin yadda suke kallon matakan da shugaban ƙasan ya ɗauka.
Sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shugaban ƙasa yana da dama ya yi dokar ta ɓaci idan har ya samu dalilai. Idan akwai barazana ma zaman lafiya da kuma rashin doka da oda a jiha. Amma wannan dama da shugaban ƙasa yake da shi bai kai ma har ya tuɓe gwamnan jiha ba ko wasu zaɓaɓɓun mutane kamar mambobi ga majalisar dokoki ta jiha ba.
To koya ƙwararru a fannin siyasa ke kallon abin? Sai na zanta da Farfesa Seidik Abba na Jami'ar Abuja, inda ya ce.
A kafar dokar ta ɓace a jihar Rivers, ina ji ya yi hanzari na farko. Na biyu kuma za a ce lallai akwai harkar siyasa a ciki. Na uku kuma za a ce lallai akwai ɗan harkar makirci. Gaban ƙasa yanzu shi uba ne, bai kamata ya goya ɓangare ɗaya baya a yaƙi wajen ɓangare ba.
Ba tare kuma da ɓata lokaci ba, shugaba Tinubu ya naɗa Rear Admiral Ibok Ete Ekwe Ibas mai ritaya a matsayin kantoma da zai ci gaba da jan ragamar jihar. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Hukumomin Libya sun maida mata da ƙananan yara 177 Najeriya a ƙarƙashin wani shiri na Majalisar Ɗinkin Duniya na maida 'yanci rani da ke buƙatar komawa gida. Wani jami'in kula da 'yanci rani a Libya, Muhammad Bareda, ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar a jiya ne aka maida mutanen waɗanda dukkaninsu 'yan Najeriya ne. Libya dai ta kasance hanya ta tekun Mediterranean da baƙin haure ke amfani da ita wajen tsallakawa Turai, duk kuwa da haɗarin da hakan ke tattare da shi. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin kafa wato ƙarfafa matakan sanya ido a kan iyakokinta da nufin hana shigo da dabbobi daga ƙetare. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin kare lafiyar jama'a da kuma na dabbobi. Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar makiyaya Fulani ta Miyetti Allah a Najeriya, ya muna tsokaci a kai.
A gaskiya wannan al'amari ne wanda mun yi murna da jin shi kuma muna farin ciki da faruwarsa, don abu ne wanda muke tsammanin tun ba yau ba ya kamata a yi. Don cikin wayannan ƙasashe na ƙetare, ita tarayyar Najeriya sai kawai ba ta da tsari na bincike kan sa ido ga makiyaya da suke shige da fice cikin ƙasa, kasancewan kuma yadda kan iyakokinmu suke da tsawo suke da girma. Don haka wannan rashin yin haka kuma ya sa mukan samu ƙalubale da yawa wajen shigo da dabbobi wanda suke ɗauke da cututtuka da kuma abubuwa da yawa ma wanda ba ma iya sani za su iya shiga cikin ƙasa kuma su fita ba tare da sanin hukumomi na faɗin tarayya ba. Don haka abu ne wanda tun dama muna tsammanin ya kamata a yi shi don kiyaye iyakokinmu game da ba ma shigowa da cututtuka na dabbobi kawai ba, har da miyagun makamai da ma ƙwayoyi da sauransu wanda suke sa maye.
Shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya kenan. Hukumar kula da ingancin kayayyakin abinci ta Jamhuriyar Nijar ta kai wani samame a kasuwannin jihar Damagaram, wanda ta kwashe dukkanin kayayyakin da wa'adin amfani da su ya wuce da ke baje a cikin kasuwanni ana ci gaba da sayarwa jama'a. Samaman na zuwa ne daidai lokacin da ake azumin watan Ramadan.
Wanda mutane suka fi sayen kayayyaki na kaiwa baki don ƙwalama. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A lokaci irin wannan, mutane na siyan kayan da ba sa amfani da shi ma domin farantawa kansu yayin buɗe baki. Hakan ce ta sa wasu 'yan kasuwan suka fake don siyar da gurɓatattun kayan abinci ga jama'a. Don haka hukumar ke kai su mame, in ji Muhammad Aminu Zabi, daraktan kasuwanci a Damagaran.
An ɗan tattare duka abin da zai zamanto yana iya lahanta lahiyar al'umma, kuma abu ne da mu ƙara kira ga al'umma da su ƙara kula wajen sayan abin da za su sayi na cimaka, ya zamanto su leƙa abin da ya shahi datkin shi ko kuma su ga yanayin shi ma, kuma su ma 'yan kasuwa ya zamanto in za su siyo su kula da datkin shi.
Duk da irin jan hankalin da magabatan 'yan kasuwa ke yi wa mambobinsu, ana kama 'yan kasuwa da kayan da wa'adin amfaninsu ya ƙare. Alhaji Fati Gambo, wakilin 'yan kasuwa masu kayan kwali, kira ya yi.
Mu jan hankalin da za mu ma 'yan kasuwa abokanmu, kan san idan za ka so kaya, lekadat ka gani wannan abin watan shi nawa saura ya espiya. Shine babban abin da ya kamata mutum ya riƙa la'akari ya gani.
Tun dai jama'a suka yaba da matakin sumaman kwashe kayan saboda yadda ake fito da kayan da zumar siyarwa masu ƙaramin ƙarfi.
Gaskiya muna goyon bayan ita wagga hukuma ta ci gaba ta zurfafa bincikenta, duk wanda yake da irin wa'annan kayan a hiddo mana su kuma a kama su, kuma an kama su a kona su ma ya kamata.
Abin da ya yi ferime bai kamata ba a yi ka sai da mutane, musamman muna cikin wannan wata mai alhurma, watan Ramadana. Ya kamata a ce su yi ka kyautatawa kuma su yi ka adalci ma da kansu.
A yanzu haka dai wasu na ganin bayan kwashe kayan ma ya dace a hukunta 'yan kasuwar da aka kama.
Gwamnatin sojin Mali ta bi sahun takwarorinta na Nijar da kuma Burkina Faso wajen ficewa daga ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci OIF. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kalan farko tun bayan barkewar sabon rikici a Sudan ta Kudu, ƙasashen yammacin duniya sun yi ta yin shiga tsakani don sasantawa a wani yanayi da ake fargabar ƙasar ta sake fadawa yaƙin basasa. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan sake barkewar wannan rikici na Sudan ta Kudu tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a watan Fabrairun da ya gabata, bayanai sun ce yanzu haka akwai iyalai fiye da 50,000 da rikicin ya tilasta wa barin matsugunansu. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wannan ƙasa da ke arewa maso gabashin kogin Nilu mai maƙwabtaka da Sudan, wadda ita ma ke fuskantar nata yaƙin basasar. Rikici dai na ci gaba da rincaɓewa tsakanin ɓangaren shugaba mai ci Salva Kiir da mataimakin shugaban na farko Riek Machar, wanda a baya ya jagoranci gungun 'yan tawaye gabanin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu a 2018. Tun farko shugaba Kiir ne ya kame manyan jami'an sojin ƙasar fiye da 20, waɗanda galibin su magoya bayan Machar ne ko kuma waɗanda suka fito daga kabilarsa, kamun da ya ci karo da yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma. Kafin wannan ta yi da ofisoshin jakadancin ƙasashen na yammaci da ke Juba suka miƙa a jiya Talata, Uganda ce ƙasa ɗaya tilo da ta aiki da runduna don aikin wanzar zaman lafiya a wannan ƙasa da kuma daƙile yiwuwar ɓarkewar yaƙi.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da daina kai hare-hare kan cibiyoyin samar da makamashi na ƙasar Ukraine har na tsawon kwanaki 30 masu zuwa. Putin dai ya sanar da hakan ne yayin zantawarsa ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Duk da cewa Putin ya ce dakarunsa za su daina kai farmaki kan cibiyoyin samar da makamashi, shugaban na Rasha ya gindaya sharuɗa kafin ya amince da shirin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar, wanda tuni Volodymyr Zelensky ya ce na goyon bayansa. Sanarwar da fadar Kremlin ta fitar jim kaɗan bayan tattaunawar da shugabannin biyu suka yi, ta ce kafin amincewa da tsagaita wutar, ya zama wajibi a mutunta wasu sharuɗa da suka haɗa da kawo ƙarshen tilasta shiga aikin soja a Ukraine, da kawo ƙarshen taimakon makamai da kuma musayar bayanan sirri da wasu ƙasashen yamma ke baiwa ƙasar. Yanzu haka dai jami'an Amurka da Rasha na ci gaba da aiki domin samar da matakan da za su kawo ƙarshen wannan rikici, a cewar fadar gwamnatin ta Kremlin. To sai dai shugaba Emmanuel Macron na Faransa da kuma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz sun yi alkawarin ci gaba da taimakawa rundunar sojin Ukraine a wannan yaƙi.
Ƙasashe da dama na ci gaba da maita martani kan mummunan harin da Isra'ila ta kai yankin Gaza da sanyin safiyar jiya Talata, wanda ya sanadiyar mutuwan Falasɗinawa sama da 400. Ƙasashen Birtaniya da Faransa dai sun yi Allah wadai da wannan hari, wanda suka ce zai iya jefa rayuwar mutanen da ke hannun Hamas cikin haɗari.